Ala dinihimul haqq, tarbiyatul muslimina ala dinihimul haqq wa da'watuhum ila al'amali bi ahkamihi wa tahalli bi fadailihi wa adabihi allati takfulu lahum ridwan Allah wa tuhaqqiqu lahum as-sa'adata wal majd, tahqiqan liwasf al-Qur'ani lil fi'ati al-mustathna min al-khusran, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri, wa li amrihi subhanahu: ولتكن منكم ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Manufar mu ta uku, mu 'yan salafiya, ita ce tarbiyyar musulmi a bisa addininsu na gaskiya. Don haka mu 'yan salafiya muke karantar da Ƙur'ani da hadisi, muke kuma karantar da su a bisa tafarkin malaman farko. Don haka muke wa'azi, don haka muke laccoci, mu faɗakar domin mu ɗora musulmi akan addininsu na gaskiya. Wa da'awatuhum ila al'amali bi ahkamihi, kuma muna kiran musulmi su yi aiki da hukunce-hukuncen addinin musulunci domin su ne gaskiya. Wa tahalli bi fada'ilihi, da kuma cewa musulmi su rinka adantuwa da ainihin falaloli da darajoji na musulunci, ladubba da ɗabi'u da shiga ta addinin musulunci, musulmi su rinka ladabtuwa da su. Wa adabihi, da kuma irin tarbiyya da ladubba da addinin musulunci ya karantar, muna kiran musulmi su yi aiki da su, wanda yin haka ne kaɗai zai sa musulmi su sami yarda Allah. Yin haka ne kaɗai zai sa musulmi su tabbata kamar yadda Ƙur'ani ya siffanta su, a inda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsame musulmi daga cikin waɗanda suka yi asara.